Ce ta farin ciki ga dukkanin mutanen garin Sifawa. Rana ce da Allah ya gwada mana shekara ta zagayo, mun zo a koma yin biki na gabatar da ayyuka na shekara-shekara ta shi wannan dandali. Kuma alhamdulillahi, jama'a sun gani, sun gode, sun yaba. Kuma fatanmu Ubangiji Allah ya sa wannan ayyukan da suke yi ya shiga ciki, ya sa mishi albarka, ya sa ɗore. Kuma muna sanar da irin ƙwazo da kuma hoɓɓasa da suke yi na ganin cewa garin Sifawa ya samu ci gaba, musamman abin da ya shafi halin da ƙasa take ciki na tsaro. Babu shakka suna taka rawa ta musamman ganin cewa sun samar da cikakken tsaro a cikin garin Sifawa. Sannan sun yi ƙoƙari sun ɗan zaƙulo wasu mutane da suke ganin sun ɗan ba da tasu 'yar gudunmuwa kaɗan domin ganin ci gaban garin Sifawa, wanda Allah ya ƙaddari muna ciki. So a madadin ita mai girma uwar gidan tsohon kwamandan sojoji na ƙasa, Hajiya Salamatu Faruk Yahaya, da sauran waɗanda aka karrama da ni kaina, muna miƙa godiya ta musamman ga shugabannin da suka samu halartar wannan taron. Babu shakka mun san irin hidimomin da suke ciki da ayyukansu, duk da haka suka baro suka taho domin ganin sun samu halartar wannan taro. Muna miƙa godiya ta musamman ga mai girma minista da ya baro Abuja ya taho, ya taso daga Sokoto ya iso wannan dandalin ganin cewa ya taya mutanen garin Sifawa farin ciki da kuma murna. Haka kuma muna mai godiya ga shugaban alƙalan na jihar Sokoto, Chief Judge, da duk da irin rigingimun harkar shari'a da ayyukan da yake ciki, bai hana ya ƙi zuwa ko ya aiko wakili ba, ya taso da kansa ya taho nan domin ya halarci wannan taro. Mai girma SSG na nan, kusan tun da aka fara shi ake zuwa a iske ya faɗi ya za a yi, ya ba da shawarwari, kuma bancin haka nan ya taso na musamman ya taho da kansa aka zauna aka yi wannan taron. Sannan shugaban biki shi kanshi daga Abuja ya taso, mai girma Zaruman Sokoto, ya baro Abuja ya taho musamman don ganin ya yi halarci wannan bikin. Wanda alhamdulillah ko a bara haka ya baro Abuja ya taho ya tsaya aka yi wannan bikin da shi, kuma shi ya sa bikin ya ƙara armashi ganin cewa shugabanninmu gaba ɗaya waɗanda suke iya faɗi a ji sun shiga ciki sun kuma ba da gudunmawa. Alhamdulillah, muna godiya ga sauran manyan baƙi, akwai Alhaji Adamu Sifawa, akwai Hajiya, akwai mai girma Yariman Sifawa da sauran manyan baƙi. Haka kuma mutanen gari da suka bar ayyukansu su ma suka taho suka taru wannan wajen don ganin cewa an gabatar da wannan bikin da su. Muna miƙa godiya gare su ta musamman. Sannan muna godiya, muna fatar Ubangiji Allah ya ƙara muna ƙarfin gwiwa mu duka da sauran jama'a na ganin mun ci gaba da yin ayyuka domin jama'anmu da ɗiyanmu da ƴan uwanmu su amfana kuma su samu ci gaba. Ubangiji Allah ya sa ma rayuwanmu mu duka albarka. Ubangiji Allah ya ƙaddara baɗi a zo da wani shiri wanda ya fi wannan, kuma ya ƙara taimakon shi wannan dandalin garin ci gaban garin Sifawa. Muna godiya ta musamman, Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.